Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu kallo na da saurare na, mabiya shafukanmu na sadarwa, ina muku barka da sallah a wannan lokaci na Idul Fitr da shekara 1442. Kasancewar ana cikin hada-hada ta sallah, ya naga ya kamata in aikata ko na barka da sallah zuwa ga masoyana, hai amma da makiyama dukkan ina muku barka da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu cikin alheran wannan shekara, ya sa abun da muka gabata cikin watan Ramadana Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya sanya mu muna daga cikin wa'inda muka yi dace da daren Lailatul Qadr, ya sanya mu kuma daga cikin wa'inda aka yanta daga wuta a cikin wannan wata. Abin da nake so magana akai ƙwaya ɗaya ne zuwa ƙwaya ɗaya ne kacal, shine abin da ya shafi bukukuwa da wasanni. Ko shakka babu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai bin bukara zuba ba game da abin da ya shafi wasanni idi. Ba inda addini ya bari face sai da ya magana, sai da ya nuni game da yadda za a yi abubuwa, game yadda za a yi nuni yadda za a yi abubuwa. Ba abin da addini ya bari face sai da ya bayani filla-filla a kai. To abin da ya shafi idi, da yawa wasu ba su san manufar idi ba, da yawa wasu ba su san abubuwan da ya kamata su riƙa gabatarwa wanda ya dace da addini ba. Bai kamata ya zamanto cewa muna ara-aran abubuwa ta al'adu ko addinai wanda ba addinin musulunci ba. Hasali 'yan addinin da ba addinin musulunci ba, ko kuma wasu mutane da suke bin wani addini da ba addinin musulunci ba, su ya kamata su kwaikwayi abu a wajenmu da muke da addinin gaskiya. Su ya kamata su yi koyi da mu, su ya kamata su tsamo abubuwa masu kyau a gare mu su yi domin su samu ɗaukaka. Ba mu ya kamata mu koyo da gare su ba domin mu samu ɗaukaka ba ko mu samu nishaɗi. Addinin musulunci bai bar mana ranar idi kara zuba hakwai ba, ko a ji a dunkule a waje ɗaya, ko mutum ya dage ta karatun Kur'ani ba. A ranar ana sa a samu walwala da shaƙatawa da jin daɗi. Irin wannan walwala kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da kamar da Anas bin Malik ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina, ya tadda mutane suna wato ainihin yin idi irin ta jahiliya. Sai ya gaya musu cewa Ubangiji ta'ala ya wato ainihin canza muku da idi mafi alheri, shine Idul Fitr da Idul Adha. A daidai wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shelanta yadda za a yi wannan idi, wanda duka mun gabatar da shi a yau. Bayan dawa kuma akwai attahanni'a da ake yi, wato shine wato barka da sallah, wanda za ta faɗi taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana tare da mu da ku baki ɗaya. Irin wannan rana ana wasa kala-kala wanda ya kamata watsi da abin da aka tsara mana na addini, ya sa wasu daga cikin matasanmu ko yaranmu suke kwaɗayin su aro wani abin da ba na addini ba suke kawo shi cikin addini, wanda za a ga yaro ne ya taso a matsayinsa na matashi yana ranar sallah, amma ba za ka iya bambance shi da ranar Kirsimeti ba. Yaro zai yi dai, yaro zai so ya ta buka knockout da waye-waye, a zo a yi ta sawo DJ. Duka wannan addini ya zama da tsarin da ba irin wancan tsarin da ya kamata mu ɗauka ba. Ranar ne ko za ga mutane suna neman mata, ranar ne za ga mutane suna shaye-shaye da sunan samun walwala. Duka wannan ba shine abin da addini ya tsara mana ba. Addini ya tsara mana abubuwa wanda zai ɗauke mana hankali da abubuwa wanda za mu kawar da kai daga abin da Yahud Nasara suke gabata a matsayin ranansu. Akwai wasanni da yawa, irin wasan dawakai, wasan takobi, wasanni dai irin na kiɗin ƙwarya da mata ke yi, duka ana iya yi. Domin na Aisha, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wato ainihin mutanen Habasha a lokacin da suka gabato gaba, sukan zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Idi su ta yin wasa. Har ma nakan zo in ringa leƙa in na Aisha, annabi yakan dan matsa ya ce kina son kallo ne? Ta ce ya ce har annabi ya dan kawo min da kansa ya dan matsa in ta kallo har sai na ji kallon ya ishe ni. Wasan takobi, wasan tsere, duka wani yana daga cikin wasanni da za a iya yi ranar Idi wanda zai wato ainihin ja hankalin matasanmu, wanda ya kamata ya zamanto shi ne a cikin ajandodi wanda ya kamata a riƙa ana ɗeba hankalin yaranmu da matasanmu daga koyi da Yahudu da Nasara.
Da kuma irin wasan kiɗan ƙwarya, wannan duk da ya haramta a wajen sallah, amma a cikin ranar sallah an halatta, kamar yadda na Aisha radiyallahu anha ta ce Abu Sayyidina Abubakar ya zo gida ya tadda wasu mata suna waƙa, suna kiɗin ƙwarya kamar yadda ake yi. Sayyidina Abubakar ya ce gara ya sheda a gidan manzon Allah, ku daina. Sai annabi ya ce a'a, ko wasu mutane da ranar da suke shakata ranar idi, da haka yau ranar idin mu ne. Har a wani hadisi na kamar Imam Tirmidhi rawaito wannan hadisi na Aisha ta ce annabi ya faɗa ya ce li ta'lamul yahud anna fi dinina fusha, saboda Yahudawa su san cewa a cikin addinin mu babu takura, akwai walwala. To wannan ita ce ranar walwala ta musulmai. Da haka a ranar ana so mutum mata su keɓe banda ɗaukan bidiyo, a yi kiɗan ƙwarya, a rera waƙoƙi masu daɗi wanda za a nishaɗantar da mutane. Da haka wannan shine sako na zuwa gare mu, mu kiyaye koyi da Yahudu Nasara cikin bukukuwan salam, ya zamanto cewa mu bambanta kanmu daga gare su. Muke da addini mai tsari, sun tabbata kuma kowa ya yarda cewa addini mu ya fi kowace addini tsari. Da haka suke da abin da za su koya, muke da abin da za mu koya, za su koya a gare mu, ba su ke da abin da za mu koya a gare su ba. Wannan shine Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.